الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وأهل بيت الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وأهل بيت الطاهرين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu kallo da saurare, muna maraba da junan wata mai albarka na watan Sha'aban. Da biyu ga wannan watan ne aka wajabta azumin Ramadan. Azumin Ramadan shekara ta biyu aka wajabtar da shi. Wannan lokaci ne na farin ciki saboda ibada ce da Allah ke karɓan, wato ainihin yake kusanta muminai bayan Allah zuwa ga ubangijinsu. Uku gare shi aka haifi Imam Hussein alaihi salam, ɗaya daga cikin ayyuka Ahlul Bait na wato na uku kenan, daga Imam Ali sai Imam Hassan sai Imam Hussein, cikin halifofin manzon Allah guda 12. Wannan shine na uku. A cikin shekara ta huɗu kuma abin nan aka haife shi, wato shekara ta huɗu kenan na hijira, bayan hijira. Haka kuma huɗu ga shi watan nan aka haifi Abul Fadl Abbas, wanda shine kaman hannun daman Imam Hussein alayhi salam, wanda a Karbala lokacin da aka tabbatar da cewa tashi ta kare, yayi shahada, Imam Hussein yake cewa al'ana alqana in qasama zahari, wani mai kama da haka, yanzu ne bayan kashin bayana ya kare, ma'ana yanzu bayan na san ban da wani mataimaki saboda kowa ya kare sai shine yake fafutuka. To sai ce Imam yake ce yanzu ne bayana ya kare. To an haife shi a huɗu ga wannan a wannan wata din. Biyar gare shi kuma aka haifi Imamu Zainul Abidin alayhi salam, dan dan Imamu Hussein, wanda shi ya saura ya jagoranci gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a matsayin imami kuma khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. 11 ga wannan wata na Sha'aban aka haifi Aliyu Akbar, babban dan Imamu Hussein alaihi salam, wanda yake kama da manzon Allah, wanda lokacin da makasan suke so su kashe shi, da suka yunkura akan su sai suka ce ga manzon Allah nan, suka watsi, ga manzon Allah nan ya dawo, saboda kamannin da yake da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. 15 gare shi aka haifi imami na ƙarshe na halifofin manzon Allah, imaman Ahlul Bait, imaman musulmi, Imamul Hujja alaihi salam, shine Imam Mahdi alaihi salam, wanda duniya ke jira, wanda manzon Allah ya bushara cewa ko da saurayi ne guda a duniya ta ƙare, to Allah zai tashi wani daga cikin ‘'ya'yansa ko jikokinsa ya cika ƙasa da adalci kamar yadda aka cika ta da wato zalunci. Wannan imami wanda duniya take saurare, dukkan makarantun musulunci baki ɗaya sun yadda akwai wannan bawan Allah, kuma zai bai ba inda aka ce za a haife shi, in an haife shi cewa ake Allah zai tashe shi, ma'ana yana nan. Za mu yi magana akan shi insha Allahu a cikin wani halaka ta nan gaban Allah yadda, wanda zai nuna me yasa yake raye har yanzu, ya ake tsawon rayuwarsa yake, kuma ya ake amfana da gashi bayana amma kuma ana amfana da shi. Duk za mu yi maganan Allah da akan wannan. To wannan kenan. A cikin wannan watan kuma shahadan wato ainihin Sa'id bin al-Jubair, babban tabi'i, almajirin Imam Zain al-Abidin alaihi salam, masoyin Ahlul Baiti, a hannun Hajjaj dan Yusuf al-Thaqafi, wanda Banu Umayya suka ce in duk mutanen duk duniya suka zo da zanubansu baki ɗaya, suka ce in suka zo da Hajjaji dan Ibn Yusuf al-Thaqafi, to su in aka gwada to da wuya nasu bai rinjaye na sauran mutane ba. Duk wasu laifukan duniyan nan da aka aikata da zunuban da aka aikata, aka zo da su aka aza a ma'auni, aka aza Hajjaj bin Yusuf, to nashi ne rinjaya, saboda kisa da zubar da jini, da zubar da jini da kisa. To wannan kenan. To shi ya kashe Sa'id bin Jubair, babban tabi'i, masoyin gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai falala mai yawa na azumtan shi wannan wata na Sha'aban, kamar Rajab ana son mutum ya azumce shi, amma ya tabbata a cikin riwaya daga Imam Sadiq alaihi salam cewa wanda ya azumci ranar farko na Sha'aban, Allah masa tawfiki ya azumta, to Allah zai arzuta shi aljanna. Labudda, wato ba makawa cikin falalan Allah, Allah zai shigar da shi aljanna in ya samu.